Malama, mun aika ne muna son ganin ki ba don wani abu ba, sai don abubuwan da suke faruwa a makarantar ku. Me yake faruwa ne haka? Me kika sani game da wannan al'amari? Kwantar da hankalinki, yi bayaninki a hankali, a nutse.
Ranka ya daɗe, hakika muna iya bakin ƙoƙari saboda aikin nan namu amana ce aka danka a hannunmu. A cikin tsare-tsaren da muke da shi na wannan makaranta tamu, wato bayan prem ana kulle hostel bayan ƙarfe 8. Iya sani na wannan kullum haka muke ciki. Saboda haka home master shine yake kula da dukkan waɗannan al'amuran. Kuma akwai amintattun malamai waɗanda su ne muka yadda su zaga hostel su duba su gani, sun tabbatar yaran nan kowace ta kwanta an rufe, sannan za su tafi. Kuma a cikin ƙa'ida da sharaɗoɗinmu, yarinya ko ba ta da lafiya, ba hakan nan sasakai za a zo a ɗauke ta a tafi. Mu ba mu ma yadda a tafi da ita gida ba sai idan har ciwon nan ya fi ƙarfinmu. Kuma ko me ake yi, ba mu yadda wani ya zo ya tafi da ita ba, ko da mahaifinta ne. A cikin doka da ƙa'idoji na, sai an zo da shi gabana, an yi rubutu, ya sa hannu, sannan zai fita da yarinyar. To,